وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد أن مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mana maraba da sake zagayowar wannan shiri namu mai albarka, wato shirin harshenka linzaminka, wanda kamar yadda 'yan uwa musulmi suka sani kuma suke tare da mu, wannan shiri ya ginu ne akan tunasarwa da jan hankali akan wasu kurakurai da laifuka da muke aikata su musamman da harshenmu. Wannan kuma shine zagayowar shirin namu na 16, kamar yadda in ba ku manta ba wanda muke tare da su a baya za su iya kiyayewa. A mako ko in ce a shirinmu da ya gabata muna kan tattaunawa akan wata matashiya sai lokaci ya mana halin nasa. Wato matashiyan da muke magana akan abin da ya shafi mutum ya rinka la'antan ɗan uwansa musulmi, mun ji hadisai da suka yi hani akan wannan. Sannan kuma muka gangaro zuwa ga abin da ya shafi mutum ya rinka la'antan hatta dabba da yake hawa, ta yanda mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallama wata mata ana tafiya a cikin garin Madina wanda take mutumiyar Madina ce, ta la'anci dabban ta sakamakon gaddama da matsala da dabban ta bata a tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a sauke kayan da ke kan wannan dabba, a saki dabban domin ba za a yi tafiya da dabban da take wato Allah an ce ta ba kuma ta kasance tana cikinsu. Sahabin da ya ruwaito mana wannan hadithi yake cewa ya ga wannan dabba a garin Madina babu wanda ke waiwayawa ya kalle ta saboda ɗebewan albarka da tsinuwa da aka yi mata a baya. Sannan wani daga cikin sahabbai kamar yadda muka ji, shi kuma ya mene ya tsine ma dabbar raƙuminsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai bawan Allah, kar ka ci gaba da tafiya da mu akan raƙumin da tuni an tsine ma wannan raƙumin albarka. To wannan shine hadisi kusan na ƙarshe da muka kawo a wancan lokaci, sai lokaci ya mana halinsa. A yau kuma ci gaba da wancan hadisi da muke magana shine za mu tashi a hadisin Thabit bin Dhahhak, wanda yake shi ma sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan sahabi Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa la'antar mutum wanda yake mumini kaman kashe shi ne. Ma'ana idan ka buɗe baki ka la'anci mutumin da yake yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, kaman mutum ya sa makami ne ya kashe shi, ba shi da bambanci da kashe shi. Wannan kuma ba ɗabi'a ne da ya kamata a ce an sama mutum musulmi ya yi irin wannan aiki ba. Kuma wannan hadisi kamar yadda muka sani Imamul Bukhari ne ya ruwaito shi. To kun ga ashe abu ne mai matuƙan muhimmanci mu zamto muna da kiyayewa a bisa wannan ɓangare, a bisa wannan zunubi ko laifi wanda zai zamto a matsayinka na musulmi kuma kana la'anta ko kana zagin ɗan uwanka musulmi. Kamar yadda muka yi bayani a wancan darasi da ya gabata, idan aka ce fa la'anta kenan kana nufin Allah ya kore mutum daga rahaman Allah, Allah ya nisanta shi nisantawa mai nisa daga samun rahaman Allah. Wanda kuwa matsayinka na mutum musulmi na ƙwarai da ɗaya kullum ai kai ƙoƙari kake kaga an kusanci rahaman Allah, ƙoƙari kake kaga mutane sun tattaru a bisa yi ma Allah ɗa'a, an gudu tare an tsira tare. Wannan shine fata ga dukkan mutum musulmi da yake ya san ciwon kanshi, ya san ya kamata, ba za ka tar da shi yana nisanta 'yan uwansa musulmi ba.
Mun yi bayanai akan abin da ya shafi la'antar mutum mumini. To yanzu kuma ya kamata mu yi tunani akan la'antar ɗan adam gaba ɗaya ma. A la'anci mutum wanda yake mutum ne ɗan uwanka mutum. Wannan musulmi da kafiri suna iya shiga ciki. Wannan a shari'ar musulunci muna iya samun matsaya aƙalla guda uku ƙarƙashin wannan. Wato yana iya halasta a la'anci dukkanin mutum, amma ta fuska a la'anci wani mutum, mutane, wani mutum ko wasu mutane ta fuskan siffantawa. Abin da nake nufi, kamar mutum ya ce Allah ya la'anci kafirai. Kaga wannan baka ce Allah ya la'anci wane ɗan wane jikan wane ba. A'a, la'antan Allah ta tabbata akan azzalimai, ala la'natullahi ala zalimin. La'antan Allah ya tabbata akan mutanen da suke azzalumai ne. Ko kuma la'antan Allah, nisanta daga rahaman Allah ya tabbata akan masu ƙirƙiran wani abu su jingina a addini wanda ba addini ba ne, wato bid'a. Wannan a shari'ar musulunci babu wani dalili da ya hani akan cewa ba za a la'anci wanda yake kafirai ne ba, ko ba za a la'anci waɗanda suke azzalumai ne ba, ko ba za a la'anci waɗanda suke aikata aiki na bid'a ba. Dalilin doku da zai ƙara nuna mana musamman akan abin da ya shafi na bid'o'i ɗin nan, akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yake cewa ni ne zan rigaye ku zuwa ga tafki na da Allah ta'ala ya bani ranar alkiyama. Wannan tafkin wanda duk wanda ya sha daga gare shi ba zai ƙara jin kishi ba har abada. Tafki ne wanda aka ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya ce farin shi, hasken shi ya fi madara kyan gani da haske. Sannan kuma daɗin shi a baki idan an ɗanɗana ya fi zuma zaƙi saboda tsananin daɗi mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni zan rigaye ku zuwa inda wannan tafki yake, ku za ku zo ku same ni. Ya ce kuma zai rinka gane al'ummansa, yana kiransu, yana cewa al'ummata ku taho ku sha ku wuce, ana sha ana wucewa, ana sha ana wucewa. Faɗin girman tafkin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai faɗin kaman tafiyan wata guda da za ka yi. Da za ka fara tafiya daga farkon shi, daga farkon tafkin, kana tafiya, ka hau abin hawa kana tafiya, sai ka yi tafiyan wata guda baka kai ƙarshen gaba na wannan tafki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi zai riga kowa zuwa inda wannan tafki yake, ya ce zai iya gane al'umman shi yana kiransu. Sahabbai suka ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za ka yi ka gane al'ummanka a wannan ranan, tunda ba dukkanin al'ummanka ne za su rayu da kai ba, akwai wanda za su zo bayan ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai gane mu ne ta hanyar gabbai da muke yin alola da su, muke wanke su a wurin alola, wanda wannan ma wata fa'ida ce. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shin idan ɗayanku yana da doki abin hawa wanda yake mai haske a gabbansa guda biyar, ƙafafuwa da goshi da sauransu, shin zai ɓata ga ɗayanku idan aka sanya shi a cikin dawakai wanda suke baƙaƙe ne wulik, ba wani haske a tare da su? Sahabbai suka ce a'a, ba zai wahalan fahimta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni ma haka zan gane al'ummata a ranar alkiyama. Ashe ɗan uwa musulmi, idan muka ce haka kenan la'antan can da ka kumanta batun la'anta muke yi da cewa ya halasta ce la'antan Allah ya tabbata ga mutanen da suke kafirai ne, la'antan Allah ya tabbata ga mutane azzalumai, la'antan Allah ya tabbata ga 'yan bid'a. To wannan bid'an ce muke so mu fahimci sharrinta, kirkiran wani abu a jingina da addini wanda ba addinin ba ne, uwa musulmi. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan ana shan wannan tafki ana wucewa, sai in ga wasu mutane mala'iku sun zo suna kora su, suna hana su zuwa inda nake. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai in ɗaga hannu ina ishara ina cewa ummati, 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 al'umma ta ce, ku matso da su, ku kawo min su, ku zo da su, ku zo da su su sha wannan ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka zo da su sai a tsai da su a hana su shan ruwan, sai a ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amsa, mala'iku su ce da shi qad baddalu wa ghayyaru. Ai waɗannan al'umman da kake gani ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baddalu, sun canza addini, abinda ka bar su a kai Har zuwa ranar da ka bar duniya, su sun zo sun canza, sun yi ƙari akan inda baka ƙara ba, sun sauya, sun kawo wani abin da ba kai ka koyar da shi ba, sun zaɓi wani abin da ba karantaswanka ba ne, suna ta yi, sun aje naka, kuma da sunan addini suke yi, kuma an gaya musu ba su ɗauka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka bashi wannan amsa a lokacin kiransu yana ishara zuwa ga kansa, amma a sanda aka yi mai wannan bayani sai ya juya hannunsa yana cewa fasuhqan fasuhqan fasuhqan, a nesanta su, a nesanta su, a nesanta su ga barina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kore su daga abin da yake na wannan tafki ne da rahama ne. Kun ga ashe wannan bai da bambanci da kore su daga rahaman Allah. Shi yasa malamai suke ganin babu laifi idan an ce la'antan Allah ya tabbata ga mutumin da yake ɗan bid'a ne. Wannan gaban mu ta farko kenan da ke nuna halascin ala'anci mutum ta hanyar siffantawa. Sannan gaba ta biyu da yake da halascin a keɓance wani mutum shi shi kaɗai, wasu irin nau'i na mutane a siffanta, a keɓance su, a faɗi siffan waɗannan mutane, a ce la'antan Allah ya tabbata gare su. Ana ya halasta a keɓe wasu mutane a ce Allah ta'ala ya tabbatar da la'antansa a kansu, ma'ana kaman waɗanda aka san ƙarara ba musulmai ba ne, ba sa cikin musulunci, sai dai ma kila cutar da musuluncin suke yi. Kamar mutum ya ce la'antan Allah ya tabbata akan Yahudawa, ko la'antan Allah ya tabbata akan Nasara, ko la'antan Allah ya tabbata akan dukkanin masu zagin na na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wato mabiya Shi'a. Duk wanda yake shi'anci na zagin na na Aisha ko zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ko shakka babu, wallahi al'azim ya kama hanyar da ma daman ba tuba ya yi ba, to ba zai facin marahaman Allah ba. To wannan a musulunci ba laifi ba ne idan an ambaci cewa Allah ya la'anci irin waɗannan mutane. Idan ka duba za ka tar da cewa me ke sa a yi wannan la'anta ne in har ta kama a yi ɗin, shi ne ba laifi ba ne domin su ma irin ayyukan da suke aikatawa. Allah ta'ala ya ce ashaddun nasu adawatan lilladina amanu Yahuda walladina ashraku, wanda suka fi kowa tsananin gaba da ƙiyayya da ƙin muminai su ne suwa ne? Yahudawa da waɗanda suke mushrikai ne. Waɗannan Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba sai in ka bar Allah ka zaɓi su ma abin da suke kai ka biye musu, wanda babu wani mutum musulmi mai hankali da zai yadda ya saki addinin musulunci ya koma ya bi waɗannan. Sannan mun gwama maganan faɗin Shi'a ne a cikinsu, sabili da dukkanin hanyoyin da suka biyo hanyoyi ne da ba shi da bambanci da irin hanyoyin da Yahudawa da Nasara suka bi. Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi cewa duk duniya wa ka fi so? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na Aisha. Aka ce to a maza fa? Ya ce mahaifinta wanda shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar shine mutum na farko farkon waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine mutumin da ya fitar da dukiyansa lokacin da dukiya ke wahalan mutane su fidda ta, ya ciyar domin Allah. Mutum ne wanda ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon lokacin da ma musuluncin tsoron mutum ya kusance sa yake yi. Shine mutumin da ya ɗauki ɗiyarsa ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aure. Wannan mutum shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inda bayana akwai wani annabi, in baicin ni ne khatimun nabiyyin wa imamul mursalin, baicin ni ne wanda cikamakin annabawa kuma na ƙarshe su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da akwai wani annabi bayana to da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shine sahabin da zai kasance, shine sahabin da zai zama annabi bayan ni na tafi. To amma Allah ta'ala ya rufe wannan ƙofa bisa hikima tasa da kuma jin kansa ga al'umma. To a ce yau wannan mutumin shine abin da wasu mabiya addinin Shi'a Za su tasa a gaba suna zagi. Wannan mata wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam an ɗauki rayuwansa ne a tsakanin wuyanta da ƙirjinta, yana kwance a ƙirjinta aka zara rayuwansa. Wannan mata a ɗakinta aka rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin ɗan uwa musulmi, kana tsammanin Allah Maɗaukakin sarki zai bar annabinsa ya mutu a bisa ƙirjin wanda yake fushi da ita? Kana tsammanin Allah ta'ala zai yarda a bizna gawan annabinsa fiyayyen halitta a ɗakin matan da take ake zaginta kuma take ba munafuka ce? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Da ɗai Allah zai kuɓutar da annabinsa inda a ce wallahi ba mumina ba ce, kuma abin da annabi ya faɗa kanta ba gaskiya ba ne, Allah ba zai taɓa yarda a rufe gawan annabinsa a ɗakinta ba. To amma kaga ɗan shi'a yana zaginta. Kuma waɗanda suke wannan ɗabi'a na shi'anci, na zagin sahabbai da zagin na Aisha, duniya ta nuna mana ƙarara ba sa yin kyakkyawan ƙarshe. Ni da nake magana a matsayin misali, wallahi na san mutumin da yake a nan ƙasanmu Najeriya yake wannan addini na shi'a, wanda aka bashi ya rinka wato nuna masa abubuwan da zai yi na shi'anci, wanda yake rainansa a matsayin malaminsa na shi'a wani lokaci baya can. Ba na so in faɗi gari ko ƙasa ko sunan mutum, amma ina so mu ɗauki darasi a cikin abin da ya shafi abin da ya faru da wannan mutumin. Wannan mutumin ya zo zai tafi aikin haji, shi yana shi'a kuma yana da malami, malamin sannan malami ne na shi'a. Sai malamin ya bashi wasu wuridai da ya ce in ya je wato zikiri da zai rinƙa yi, in ya je ya zagaye Ka'aba ya yi ɗawafi so adadi kaza. Idan ya gama wannan ɗawafin ya ɗaga hannu ya tsine ma gumaka guda biyu. Ya ɗan uwa musulmi, wai ko ka san wa yake nufi da waɗannan gumaka guda biyu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba kowa yake nufi ba face Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda hatta rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam fa an rufe shi ne kusa da kusa da waɗannan mutane. Ya rayu tare da su, bayan mutuwansa ma kabarinsa yana kusa da nasu. Shikenan ya ce masa in ya je yi wannan aiki na ta'addanci da rashin tsoron Allah. A lokacin da ya tafi aikin haji, ya yi ɗawafi, wannan mutum yake cewa wallahi tun yana ɗawafin yake jin gabansa yana faɗi, tsoro ya cika shi. Bayan ya kammala ɗawafi, ya zo ya zauna, zai fara wannan abin da aka ce na tsinuwa da la'antan sahabbai, ya ce sai ji tsoro ya cika shi, sai ya kasa, sai ya zauna saboda gajiya da ya yi na ɗawafi, ya ce sai bacci ya ɗauke shi a wannan wuri da yake zaune. In taƙaice muku bayani, a wannan bacci da ya yi, sai ya mafarkin wani mutum ya zo da kyakkyawan halitta, da kyakkyawan sura, tare da shi akwai wani mutum shi ma kyakkyawan gaske. Ya ce wannan mutumi da suka zo tare, sai a mafarki yake cewa da shi, ni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wannan kuma na tare da ni da kake gani ya kai bawan Allah shine Sayyidina Abubakar. Tashi ka yi abin da aka aiko ka ka aikata. Sai ya ce a mafarkin, na rantse da Allah ba zan iya ba. Allahu akbar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki yake cewa da shi, to waiga, juya ka kalli bayanka. Juya wanda zai ya ɗan uwa musulmi, wallahi sai ga wannan malamin nashi na shi'a wanda ya aiko shi ya zo ya wannan la'antan sahabban, ya ce wallahi sai na gan shi yana ci da wuta, yana kamawa da wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ganin haka sai tsoro ya kama ni, sai na farka. Ya ce farkawa take da wuya. Ya ce ne iya ƙoƙari in ga ya zan riski wannan malami in sanar da shi wannan mafarki nawa. Ya ce ban samu dama ba, ban samu dama ba. Wannan mutumi da ke ba da wannan labari a nan Najeriya mu a yau malami ne babba, kuma malami ne na sunna, yana ba da labarin dalilin tubansa ne da komawansa zuwa ga Allah, zuwa ga tafarkin sunna.
Ya ce wallahi Allah Allah yake ya baro garin Makka ya gama aikin hajji ya zo ya ba wannan malami labarin abin da ya gani a mafarki. Ya ce shigowansa gida garinsu ke da wuya, ban so faɗi ko da sunan jiharsu. Ya ce shigowansu garinsu ke da wuya, kawai sai ya ga mutane sun cika unguwa. Ya tambaye su me ke faruwa, suka ce mun dawo ne daga jana'izan wane. Sai suka gaya mai sunan malamin nan na shi'a da ya ce je ya zagi sahabbai. Ya ce wallahi tsoro ya kama shi, a ran shi yake jin shi yana da tabbacin wanan nan inda ya mutu kan wancan aƙida ɗan wuta ne kawai. Ya ce nan take ya ajiye aƙidan shi'a ya koma ya ɗauki bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine abin da ke nuna mummunan ƙarshe na mabiya aƙidan shi'a ɗin nan. Shi yasa dan kaji an ce kila ya halasta ya kama a ce la'antan Allah ya tabbata ga mabiya addinin shi'a, wani na iya tunanin kila ai su ma kan wata ƙungiya ce ta addini. Ba ƙungiya ce ta addini ba, ba ƙungiya ce ta addini ba ɗan uwa musulmi. Sun ajiye addini a wurin da Allah da manzansa ba su ajiye ba, ba su ɗauki ƙur'anin da kake ɗauka a matsayin yadda kai ka ɗauke shi ba. Sun rayu kan wani abu na daban wanda ba shi ne abin da Allah da manzansa suka rayu a kansa ba. Don haka nan ba laifi ba ne idan dalili ya halasta ai mene wato a yi la'anta gare su. Abu na gaba daga cikin darasin da za mu ɗauka shine baya halasta keɓe wani mutum da sunan shi. In kun kula a baya mun magana a keɓance wasu mutane ne da siffanta su kaman kafirai ko azzalumai. Na biyu kuma keɓance wasu mutane da siffansu kaman 'yan shi'a da Yahudawa da Nasara. To na uku daga cikin darasinmu shine baya halasta a keɓance wani mutum a kira sunan shi a tsine ma wannan mutumin. Baya halasta a shari'ar musulunci, baya halasta, sai dai mutumin da aka samu tabbacin daga Alƙur'ani ko daga hadisi wani dalili ya zo wanda yake tabbatar da tsine mishi. Kamar misali mutum ya ce la'antan Allah ya tabbata ga Fir'auna, la'antan Allah ya tabbata ga Abi Lahab. Kaga waɗannan duk kana da mene? Kana da dalilai na Alƙur'ani da ke tabbatar da cewa Allah ya la'ance su ɗin. Kamar faɗin Allah maɗaukin sarki, tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. In ka nema Abi Lahab ko Abu Jahal, dukkanin waɗannan dama musulunci da Alƙur'ani, Ƙur'ani ya riga ya tabbatar da cewa la'antattun mutane ne. To wannan shine abin da muke gani na uku wanda ke halasta a abin nan. Sai dai shi ma akwai darasin da ya kamata mu kula da kyau ƙarƙashin sa, uwa musulmi. Wato baya halasta ka ayyana wani mutum da sunan shi dan ba musulmi ba ne sai ka tsine mishi alhalin yana raye. Waɗannan Fir'auna da Abu Lahab da Abi Talib da sauransu sun riga sun mutu, kuma an ga sun mutu akan kafirci. To da wannan ya zama ba laifi ba ne idan Allah an ce su tunda sun mutu ba a musulunci ba. Amma dukkan mutumin da yake rayuwa ko da ba musulmi ba ne, ko da kafiri ne, baya halasta ka buɗe baki ka ce Allah ya tsine mishi albarka alhalin yana nan a raye, saboda so da yawa ko da kafiri ne zai iya musulunta kafin rayuwansa ta ƙare. Kaga kenan musulunci ya ƙaru da shi, ya ci riba da shi. Don haka a shari'ar musulunci ba a tsine ma mutumin da yake yana raye ko da kafiri ne, ambaci sunan shi a tsine mishi, wannan baya daga cikin kyawun musulunci. Sannan kuma ina ga a ce mutumin da yake fasiki ne ko kuma kawai mutumin da yake wato ɗan bid'a ne shi, wannan ba halasta a kama sunan shi ƙarara a tsine mishi albarka, baya daga cikin tsarin koyarwar musulunci. Ana nuna mini kusantowar lokaci, amma duk da haka abin da nake so in nusar da mu a kai shine wato a har kullum maganganunmu su rinka tsayuwa ne inda shari'ar musulunci yake tsaida mu, kuma kar mu rinka wuce iyaka daga inda shari'ar musulunci wato ya mana iyaka da shi. Idan mun tashi da abin da za mu faɗi, yan uwa musulmi, mu yi tunani a kan shi. Idan abin da za mu faɗa wannan abin zai amfane mu, sai mu faɗe shi. Mun san hadisin da Imam Albani, Allah ya masa rahama, ya inganta mana hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi yawan kurakuran da ɗan adam yake aikatawa da harsansa yake aikata su. Mafi yawan laifukan zunubai da ɗan adam zai wayi gari ya aikata su ran alkiyama, za ka tarar da su ya aikata su ne da harshen shi da furucinsa.
Wanda wannan ne dalilin da ya ƙara janyo hankalinmu, ya sanya mu ma muke damuwa da mu ga mun yi ma harsunan mu linzami, mun musu iyaka da abubuwan da muka san insha Allahu ta'ala amfanan mu za su yi ranar alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, harshenka linzaminka. Wannan shine ƙarshen darasinmu da za mu dakata, darasi na 16. Sai mun haɗu a shiri na gaba idan Allah mai kowa mai komai ya ba mu aron kwana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وإن